Misali kamar harkar banditry, tunda yanzu ita jihar muke da abubuwa, abin da yake matsala na tsaro a nan Zamfara, harkar banditry ko ba shine matsalar da take Katsina ba, tana da bambanci. Ba kuma ita bace harkar matsalar da take Kebbi.
Wato duk sun bambanta.
Eh, amma duk abu ɗaya ne, amma dukkansu in ka bi su kowanne da kwai abin da yasa ake suna da bambanci.
Najeriya babbar ƙasa.
Ahmadu mai shanawa.
Mutane miyo nazari. Najeriya babbar ƙasa. Shugaban mu abin fahari.
Assalamu alaikum. Matsalar tsaro wata babban matsala ce da al'ummar ƙasa Najeriya suka daɗe suna fuskanta, wanda har yanzu ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Idan nan ka ji ta yi sauƙi, ka iya jin kuma ta ɓilla a can gefen. Wannan matsala a kanta ne al'umma suke ta kira da cewa a yi canje-canje a ɓangaren tsaron ƙasa Najeriya. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Najeriyar mu a yau. Shirin Najeriyar mu a yau shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akan akwatunan talabijin ɗinku. Kuma shiri ne da mukan zaƙulo maudu'ai daban-daban mu kuma zaƙulo ƙwararri masana domin fashin baƙi kan waɗannan maudu'ai wanda zai iya ba da haske ga al'ummar 'yan ƙasa don gane masu hanya.
Aikin na 'yan ƙasa ne ba warewa, talakawa da shugabanni mi dagewa. Matsalar tsaro bala'i hadarin tsawa, kada mun sake mu rasa tudun dafawa. Mu gaya wa duniya su kuma ganewa. Malamai na addini duga ku, Musulun da Kiristoci ku yi aikin ku, 'yan kasuwa da 'yan boko ɓarin ku, lauyoyi alƙalai ma ku yi sharhin ku, mawallafa jaridu tasirin ku, masu shirya fim waƙa layin ku, duka 'yan ƙasa na ce ku yi ta bayanin ku, da addu'a da aiki sai mun girku, matsalar kwata kowa ce sai mun ninku, mu fito mu kare haƙƙi na shaida ku. Najeriya ƙasa ta, Najeriya ƙasa, Rabba ka duba mu.
To Allah cikin ikonsa a yau muna karɓar bakuncin wato Malam Munir Sani Fura Girke, mai bincike akan wannan matsala ta tsaro. Malam Munir, muna maka barka da zuwa.
To ina ma barka da wannan lokaci.
Na'am, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Dan za mu ce kuke da aikin nan, duk wanda aka ce ke bincike kan wannan matsala ta tsaro to ba ƙaramin aiki yake ba. Kamar yadda ni shimfiɗa a cikin shirin tun farko cewa wannan matsala ta tsaro matsala ce da ta ƙi ci ta ƙi canyewa, idan ka ji nan ta yi sauƙi ka iya jin can gefen kuma ta ɓilla. Malam Munir, gashi kuma mun san da cewa ba da daɗewa ba al'ummar ƙasa sun yi ta murna na cewa an canza sabon ministan tsaro. Shin ya kake kallon wannan sabon ministan da aka kawo na tsaro, duk da mun san da cewa ya riƙe wani matsayi a lokacin yana soja kamin ya ritaya? Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake da saduwa a cikin wannan shiri. To kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar akan wannan matsalar tsaro da ta ci ta cinyewa a tarayyar Najeriya har zuwa wannan lokacin a 'yan makonnin nan da suka gabata, wanda shugaban ƙasa ya canza babban ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar, aka kawo General Christopher Musa a matsayin madadin shi kenan. To idan ka kalla shi kan shi Christopher Musa, wanda tun daga ƙaramin hafsa ya fara sai da ya dangane iyaka ƙololuwa kenan da duk wani soja yake so ya kai a aikin soja ko kai ko aikin tsaro, musamman abin da ya shafi soja. Kuma Allah ya taimake shi ya kai wannan gurin nan. Ya yi gwagwarmaya daban-daban wanda ya riƙe rundunoni mabambanta. Ƙarshen rundunar da ya riƙe ita ce wacce ta jagoranci faɗa da Boko Haram a Maiduguri. Duk ya zauna waɗannan wuraren har Allah ya ƙaddara ya zo ya zama shugaban sojoji gabaki ɗaya na ƙasa gabaki ɗaya. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ko ba komi Bahaushe ya ce daɗewa a bauta 'yanci. Ya san abubuwa da yawa, Na ɓoye da kuma na fili. Yana tattare da bayanan sirri, sannan ba iya mutum ba ne na takarda, a'a, ya je fagen daga an yi da shi, ya ga abubuwan da suke nan gurin nan. Har Allah ya kaddara bayan kuma an cire shi, yau gashi kuma an bashi minista na tsaro a wannan ƙasa. To abu biyu ne zai fuskanta. 'Yan ƙasa dai suna son shi lokacin da ya tafi ɗin a matsayin wanda aka cire na shugaban soja, kuma Allah cikin hikimar shi ya kuma dawo da shi a matsayin babban minista.
Minista, na'am.
Al'umma sun ji daɗi, sun nuna murna saboda ƙwarewa da sauƙin kai da yake da shi da kuma sauraron na ƙasa da shi. Ƙalubale biyu.
Kamar me da me?
Zaton da ake masa na alheri na wancan jajircewa aikin da ya yi, idan ya ɗaura a kanta, tarihi ba zai manta shi ba. Idan aka samu akasin haka, Allah ya kyauta, to al'umma kuma wannan farin jini da kyautata zato da al'umma suke masa zai rushe, ya zama haba'an mansura, ya tafi a banza a wofi. To ƙalubalen shi, dole ya tsaya ya aiki tuƙuru. Na farko, ya haɗa kansu su kansu jami'an tsaron gabaki ɗayansu, ya zama team aiki ne da ake yi kafaɗa da kafaɗa da kowa. Ba wai a ce sojan sama ya nashi ba, na ƙasa ya nashi, na ruwa ya nashi, DSS su nasu, police su nasu, duk waɗannan hukumomin tsaron da wanda ma ba a gani na ɓoye. Dole ya zauna da su, ya saukar da kai, ya manta da ya taɓa zama shugaban soja, ya manta da shi minista ne. Ka san wani girman sai ka sauka ƙasa, tsugunna ma wada ba gajiyawa ba ne ba, ya kwanta ya fahimci yadda abubuwan nan suke. Ya san wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma yanzu zai san su.
Sai ya nemi a bashi.
Sai ya nema. Ya koma ƙasa, ya binciko ina wannan matsalar ta fara. A wancan a matsayin shi na jami'i ne, bai san komi ba sai na a buɗe wuta a zaunar da lafiya.
Lokacin yana soja.
Yanzu kuma ya shiga jami'i ne na tsaro kuma ɗan siyasa. Kowanne fiffike biyu sai ya yi amfani kuma sai ya yi taka tsantsan da su. Sannan maganganu da yake yi a baya, galibi yana fitowa ya magana, to yanzu ba lokacin magana ba ne, lokacin aiki ne. Duk harkar tsaro ba ta son surutu.
Na'am, a ce za a yi kaza, za a yi kaza,
Ita aiki take so a gani a ƙasa, ba surutu ba.
Na'am, a gaishe a bayyane.
Eh, aikin shi da yi na baya ya fito da shi ya fi fiye da wannan. Su ne shawarwari da ya kamata ya zauna ya aiki da bayanan sirri da ake bashi na ɓangaren jami'an tsaron leƙen asiri ne na cikin gida da na waje da kowa ma, har waɗanda ba jami'an tsaron ba, in za su amfanar ya ja su, su faɗa mai, su kalla yadda za a yi a magance waɗannan matsala. Hakika muna cikin wani irin yanayi mara daɗi. Idan ka kalla musamman a wannan yanki na arewa, gabas ga arewa maso gabas ga Boko Haram, arewa maso yamma ga wannan ɓarayin daji da ake fama da su, har sun shiga wasu jihohi da yawa na tsakiyar Najeriya.
Maso yamma.
In ka yi kudu maso kudu, ga matsalar 'yan Biyafara. Kudu maso kudu, su ne 'yan Biyafara da kuma masu sata butu fetur da abubuwa.
Su IPOB haka.
IPOB duk su ne masu son su balle su kafa ƙasar su ta Biyafara. Sannan in ka yankin Yarbawa, a kudu maso yamma kenan, shi ma da kwai ƙalubale da ake fuskanta. To yanzu ne lokaci ne na haɗa kan ƙasa, na haɗa kan al'umma, duk abin da zai kawo al'umma su ji sauƙi a amfani da shi. A matsayin shi wanda aka ɗauko aka ba jagoranci, bacci ba nashi ba ne ba, zama a ofis a Abuja ba nashi ba ne ba. Lungu da saƙo, ƙauye da birni nashi ne, yana da wakilai kuma ya je ya gani. In ka bayar sai ka bi ka gani. In ba haka ba kawai za a zo ana cike takardu ne ana faɗa masa. Abun da yake takarda a Abuja daban, abun da mutane suke gani kuma daban. To wannan sai ya yi aiki da waɗannan abubuwan. Idan an yi su waɗannan shawarwarin, muna ganin al'umma in Allah yadda za ta samu sauƙi.
Na'am. To tun sashen farko, Malam Manir, mun ga wasu ainihin sabon oda za mu ce da ya ba da na cewa sojoji da kuma jami'an sanda su kauce daga kan hanya a koma ɓangaren fagen daga. Kana ganin wannan matakan da ya fara ɗauka za su haifar da ɗa mai ido?
To, baban da 'yan sanda, abin da ya ce a janye jami'an
Yadda yake binciken ai naku ne.
Na soja a kan Shingagen wuraren binciken ababen hawa akan tituna, a kawo jami'an tsaro na police su riƙe wannan. Su soja su koma fagen
Fagen Ok, police ma aka ce su dawo su
Eh, su su riƙe wannan abin nan ɗin ba, tunda soja gurin yaƙi aka san shi. Amma ni ina gani ina da shawara, misali kamar yanzu wannan hanyar Gusau zuwa Tsafe zuwa Funtuwa, galibi wannan shi ma aiki ne. Burtulolin da ɓarayin nan suke bi nan ne kake gani an toshe, an yi waɗannan. Sannan in dai za a yi haka, to ya zama wajibi kayan da soja suka rinka amfani da su a ba police, musamman mobile police, a ba su irin waɗannan kayan.
Kayayyakin.
Galibi za a ga police bindigogin da suke riƙewa bai wuce AK ba, su kuma sojoji galibi za a ga da kwai AA, PKT, GPMG, abubuwa da yawa ga su nan. To su ma police a training a ba su irin waɗannan, tunda ƙasar ta faɗa cikin matsala kuma jami'an tsaron nan sun yi ƙaranci. Kai in ma da dama kowane nau'in jami'in tsaro a yi mai training irin na wancan soja don ya taimaka, maimakon al'umma su zo cikin gari su rungume hannu. Sannan abu na gaba, ba wai iya umarni ba in ka janye dakaru, a'a, waɗannan 'yan ta'addan a shiga dazukan inda suke, aje har gidajensu, har dabobinsu a yaƙe su, maimakon a jira sai sun kai hari sannan a zo wai a ce ana nema. Ai ka zama kana defending, kana karewa kenan, kai sai za a kawo hari ka kare kuma. A'a, kai mai tattaki, a yi musu tattaki har gidajensu. Yau yadda ake yaƙin nan, abubuwan nan sun canza. Allah ya kawo mu zamani, kamar zamanin ne da abubuwa su ma ɓarayin suka rinka amfani da shi. Da fashi da makami ne, adda ce, sanda da abubuwa. Yau gashi an samu sun mallaki makamai, sun mallaki mashina, sun mallaki. To yanzu kuma lokaci ne na technology da ake amfani da shi. Muna da drones, muna da abubuwa na leƙen asiri, tauraron ɗan adam, duk irin waɗannan abubuwan a horar da jami'an tsaron nan kuma a sa su yalwatu ko ina da za a iya shiga a duk inda mutum yake za a iya gane shi. Kuma ya zama in za a operation ba iya a ce nan ana yi ba iya Zamfara ko wani yanki na Zamfara, a tsallaka a tafi Katsina ko kuma Kaduna ko Neja ko Kebbi da sauran guraren mu. A'a, in za a yi waɗannan operation ɗin sharar daji, sunan wani shiri nasu can na baya kafin ya zama sharar dajin za a yi gabaki ɗaya a operation ɗin nan, don kowa ya koma ya ci gaba da hudodin su ma su huta, mu ma mu huta da wannan fitina.
Na'am. Akwai sassa daban-daban a ƙasa Najeriya, kuma mun san da cewa akwai kowane ɓangare da kalar nashi ainihin matsala da yake fuskanta ta wannan tsaron. Wane shawara kake ganin za ka iya ba shi sabon minista ta ɓangaren da ya kamata a ce an fi mai da hankali?
To, mai da hankali kamar yadda muka faɗi, waɗannan abubuwan a shekaru 20 da ta wuce baya ba wanda ya tunani za su zo su zama haka ko kuma a yi.
Kwarai da gaske.
Na farko sai ka kalla menene ya kawo matsala. Abu ne da aka shuka shi a jiya, yau muke girbar shi. Allah ya kyauta, gobe 'ya'yanmu su za su zo su ci. Kaga sai an kalla menene. A dunkule ne wannan magana, amma su wanda nake magana da su sun gane me nake abin nan ɗin. A kalla me ya kawo matsalar da bata, menene ya kawo ta yanzu, kuma wani hanya za a bi a magance ta dan kar abin ya ci gaba a kai. Da ba mu san da Boko Haram ba. In ka kalla fitintunin da suka faru a Najeriya tun bayan samun 'yancin kanta, aka faɗa yaƙin basasa 1967 zuwa 1970, abin ya zo ya shiru. Aka zo aka faɗa faɗan Maitatsine, abin da ya faru a Kano da wasu sassa na jihohi 1980 da wasu. Aka zo aka yi faɗan yaƙi, faɗan Zangon Kataf wajen 1991, abin da ya aka zo irin rigimar su shari'a da aka yi a Kaduna da wasu sassa daban-daban na jihohi shekara ta 2001, shekara ta 2000, 2001, duk an ta samu waɗannan. A shekara ta 2001 kuma aka samu faɗan Jos wanda ya sanadiyya kashe mutane bila adadi. Waɗannan abubuwa suka rinka tahowa har shekara ta 2004, irin faɗan su Zaki Biam na Benue da sauransu. To, aka zo har a shekara ta 2009 irin faɗan Boko Haram da ya fara kamar wasa, gashi ya gagari kundila. A shekara ta 2011 kuma wannan harkar banditry ta fara daga rikicin manoma da makiyaya, abu ya juye.
Na kai hare-haren ɗaukar fansa ya koma sata da abubuwa, har shekara ta 2015 abu ya koma ana iya ɗaukar mutum a yi cinikin shi a biya. To duk waɗannan abubuwan, kowane guri da kake gani da kwai dalilin da ya kawo wannan fitina. Menene? Sai a zauna a yi nazari, a kalla masana me suka ce, a yi bincike. Dama ana da shi. Na san da yawa jami'an tsaro suna me ya kawo shi kuma wace hanya za a bi a magance shi. Misali kamar harkar banditry, tunda yanzu ita jihar muke da abubuwa, abin da yake matsala na tsaro a nan Zamfara, harkar banditry ko ba shine matsalar da take Katsina ba, tana da bambanci. Ba kuma ita ba ce harkar matsalar da take Kebbi.
Wato duk sun bambanta.
Eh, amma duk abu ɗaya ne, amma dukkansu in ka bi su kowanne da kwai abin da yasa ake, suna da bambanci.
Za ka iya samo abin da ya samu
Sosai ma ko, kowanne da kwai irin abin nan ɗin nan, amma an tashi kuɗin goro ake musu. Kamar Boko Haram yanzu da ta fara, an fara ne da abu da shi. Boko Haram yanzu ta kasu, ta fi kala nawa. Akwai 'yan ISWAP, akwai 'yan Ansaru, akwai Alƙa'ida, ga sunan, ga sunan kala kala kala.
Wato wannan, in na fahimci bayaninka, za a fara dubin shi menene asalin matsalar nan, daga ina ta taso, sannan a san ta yaya kamata a taimata.
Sosai kuwa. A to yanzu ciwo, in kana ciwo ba a san ciwon da yake damun ka ba, ya za a san maganin shi? Amma an san ciwo, an samu rabin magani. To shine kamar ka je ne kana so ka cire bishiya, kana ta sare ganye, bayan kuma ga saiwoyinta tun daga can ba a fara cirewa. Kullum za a yi ta ana maganin ƙaba, kai yana kumbura.
Kwarai, kuma ka yadda na fahimci bayanin ka, za ka ga watakila mutum wannan yana asibiti kai na mai ciwo, ɗaya kuma kariya ce, amma duka zo ka buge ka ce magani to kake so
duk magani ɗaya za ka ba su. To ba haka ba ne ba. Kowanne sai an ɗauka an yi karatu a kan shi, an nema masanin shi, an kalla hanyoyin da za a bi a magance shi. Waɗannan abubuwan, ina fata yana jin wannan abin nan ɗin, yana saurara. Za a yi amfani ba shi kaɗai ba, da su duk sauran masana, a kalli waɗannan abubuwan da hanyoyin da za a magance su.
Gaskiya wannan ba ƙaramar shawara ba ce. Masu kallon mu, idan yanzu kuka shigo cikin shirin, muna ainihin cikin shirin Najeriyar mu a yau, shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akan akwatunan talabijin ɗinku. Kuma mukan zaƙulo maudu'ai ne daban-daban wanda ya shafi ƙasa Najeriya, inda mukan gayyato baƙi ƙwararru masana su ma a waɗannan ɓangarorin daban-daban don su ba da shawarwari ga ku 'yan ƙasa da kuma ainihin shugabannin hukumomi daban-daban don shawo kan waɗannan matsalolin. Kuma Allah cikin ikonsa, a yau cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna karɓar baƙuncin Malam Manir Sani Fura Girke, a Fura Girke, ko da ke kamar yunwa nake ji.
Ba sai a kawo ma fura ka sha ba.
Mai bincike akan matsalar tsaro.
Canada.
A yau tamburan ƙasata ne, gidana ne, batun za ya shafi kowa ne, na gyara ne, ba na so na kai da nisa ne, ku gaggane na ƙauye zuwa gari, mu wa kanmu uzuri, mu dubara gudun bari, ba fade da mai gari.
Na'am, a bari in dawo gare ka Malam Manir. A mun sha ji za ka ga gwamnoni suna kuka cewa suna fuskantar matsalar tsaro, amma can daga sama ba a ba su haɗin kai. Su kuma saman sai su ce su kuma suna abin da ya dace. Me ya kake kallon wannan? Kuma wace shawara za ka ba su game da wace mafita kake ganin ya kamata a samu?
To, ka san shi mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake masa zuba.
Na'am.
Su suka san matsin lambar da suke fuskanta, su suka san inda suka samu nasara, su suka san inda gazawarsu suke. Shi yasa ka san shi harkar tsaro.
Na'am.
Ba komi ne ba za mu zo mu tattauna shi a nan gurin. Shi yasa ma aka kira shi tsaro ɗin. Abu ne na sirri, ba komi ba kowane abu ake tattaunawa a kai ba.
Na'am.
Su ma da suka faɗi sun faɗi, amma ba su fito sun ce da kwai kaza ba.
Na'am.
To ina ga mu ma haka za mu bi mu karanta yadda ka san kuraman baƙin nan da ake da su na Qur'ani, in aka bi sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ko Allah shi ya san abin da yake nufi, sai a wuce.
Na'am.
To, me yake da suna, Allah shi ya san karatun kurma.
Na'am.
Mu je wata tambaya.
To mu je ga shawara, duk da har yanzu ai ya kamata a ce akwai abin da aka yi.
Eh, lokaci zai yi. Ai su muke so su ɓara, sai mu zo mu sharhi.
To a su jihohin, banda gudunmuwar da ita ainihin tarayya ke kawowa, waɗanne ainihin matakai za ka iya ba da shawara Su ɗauka.
To, jihohin da waɗannan abubuwan suke faruwa suna bakin iya nasu ƙoƙarin da suke yi na taimaka ma jami'an tsaro, bayar da bayanan sirri, abubuwa da yawa. Kamar yadda na faɗa ma, mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake masa zuba. Dole ne ya zama da kwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da kuma waɗannan gwamnatocin jihohi. Misali, ba za ka ɗauko mutum daga Enugu ko aka Abia ba, jami'in tsaro, ka kawo shi nan Zamfara ka ce kana so ya ma aikin da kake so. Ba tare da, na farko dai bai san gurin ba, bai san yanayin gurin ba, bai san al'adun mutanen ba, bai san abubuwan su ba da yawa. Karatun ya ma san yadda abin yake yana da wahala, kuma harshen ba iri ɗaya ba. To kaga dole sai an haɗa da 'yan ƙasa, 'yan guri waɗanda suka san komi na gurin nan ta hanyar bayanan sirri, local intelligence da ake da su na wajajen nan, da kuma su kansu al'umma su ne a matsalar take samun su. Wannan shi likita ne da ya zo ya taimake su, sai sun taimaka masa da bayanan sirri. Su suka san matsalar, su suka san mugu a cikinsu, su suka san na gaskiya. A kuma yi amfani da iyayen ƙasa da hakimai da dagatai da ake da su, sun san kowa. A da da kwai wani abu da ni da kai ba shekaru muke da su da yawa ba da muka san waɗannan, amma dai ɗan abu kaɗan kaɗan ka sani. A da anguwa duk wanda ya zo ko gari ko baƙo kai, sai ka kai ma hakimi ka ce mai, to na yi baƙo, ga baƙo na ya zo zai yi kwana kaza, ɗan gidan wane ne ko ya zo aiki kaza. To sai ya zama duk waɗannan abubuwan mun sake su.
An yi watsi da su gaskiya.
Kara zube ake zaune, ana ganin kamar wani abu ba zai zo ya faru ba. Ko a anguwanni da ake da su yau, kawai mutum zai zo ya ce yana son gida, yana da kuɗi. An sha gani a Gusau ɗin nan ba ko da daɗewa ba, mutum ya zo ya sai gida, ba a san inda ya fito ba, ba a san sana'ar shi ba, ba a san me yake yi ba, ba a san wani nashi ba. Tunda yana da kuɗi ya bayar, shi kenan. Ƙarshe shi ne mugun da zai zo ya cutar da al'umma, ko informer ko ɓarawo ko wani wanda yake taimaka ma ɓarayin dajin nan. Ba a sani ba, ba a san daga inda ya fito ba, ya sai gida. To inda an yi amfani da waɗannan sarakunan da ake da su tun daga kan mai anguwa, sarki, duk wanda ya zo, ejen da ake da su ko masu dillanci, dole a san daga ina ya fito, wane ne shi, menene shi, me zai yi. Ya zama ko ina a duk anguwanni. Wasu ƙasashen inda ka je za ka gane da kwai waɗanda suna na unguwanni an ba suna siyar da kayayyaki, duk shige da fice ana gani.
Ana gani.
Duk abin da kowa yake yi suna ba da bayanai su taimaka. Sai ya zama duk waɗannan ba abin shawararsu, ba su bayar kuma ba a ɗaukan mataki. Mu mun waye, mun ci gaba. To ko ƙasashen da suka ci gaba ba haka ake yi ba. Dole ka bi. Ba a sani ba, ba a san komi ba. Shi yasa ƙarshe mutum ya zo azzalumi ne, mugu, ya koya ma 'ya'yanku, shi kenan. Kafin ka ankara abu ya zama kamar wutar daji, ko ina ya mamaye shi. Ni da kai sai mun zama jami'an tsaro mu ma mun taimaka ma wannan. Ba mu da abin da ya wuce na farko dai, duk inda kake nan ne gidanka, baka da gurin nan, nan ne garinka, nan ne ƙasarka. Duk inda ka je a matsayin ɗan gudun hijira kake, nan kake cin abinci, nan dukiyarka take, nan yan uwanka, komi naka. Sai ka taimaka ma jami'an tsaro da bayanai na sirri. Kowa ma sai ya yi irin waɗannan sannan a ɗauki mataki. Shine babban matakin da al'umma, rigakafi ya fi magani. Kafin a zo a kawo ma ɗauki ko wani abu ya faru, dole kai ne za ka fara kare kanka da al'umma irin wannan. Sannan al'umma, garuruwa da ƙauyuka da anguwanni da dole su ƙungiya ta tsaro da za su rinka tattaunawa, shige da fice, me yake faruwa, ya ake kaza, me yake faruwa, ko da ko a sirrance ne. To idan aka yi haka za a ji sauƙi. Kai ka sani, na sani, da yawa wasu da aka rinka kamawa a gidaje ba a san ma ina mutum ya fito ba, me yake yi, ya yake yi. Sai wani abu in jami'an tsaro sun yi tracking ko sun sai a yi ta mamaki, wai dama yanzu wane ne mugu, an zo an samu makamai a gidan shi ko kuma an yi ba ɗaya ba biyu. Kaga rashin sanya idanu ne, rashin halin ko in kula. Mun zama ɗan zaman ɗan marina, kowa ta kan shi yake yi kamar an tashi kiyama.
Shi Bature ke ce mai, "If you see something, say something," ko?
To shi ne, ka
gani. Ce wani abu na amma ana ka je ka gaggauta kai rahoto.
To ba a yi yanzu kowa. Su kuma jami'an tsaron su ji tsoron Allah. Duk wanda ya zo ya faɗa musu bayanan sirri, haƙƙin su ne su kare mutuncin shi, su kare ran shi da komi. Ya faɗa musu ga abu, ka je ka ce ai wane yayi kaza, To gobe ba wanda zai kuma faɗi. Shi yasa an kashe mutane da yawa, kowa ya runguma hannun shi, ai rigima ba ni kaɗai za ta ci ba, ta cinye kowa. Dole su kiyaye wannan ka'idar nan. Shine in an yi haka, al'umma muna ga in Allah yadda za a ji sauƙi, za a kowa zai koma yadda yake.
To ina ganin ana nuna mana alamun lokaci ya kawo jiki, gashi kuma kamar yanzu aka soma.
To Allah ya kyauta.
Duk da na so ma a ce mun ji yadda kai bayanin cewa kowane yanki da kalan nashi mafari.
Sai wani lokaci.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Za mu ƙara gayyato ka, Malam Manar, insha Allah. Muna kuma godiya. Masu kallon mu, gashi Malam Manar ya koro da bayani, sai dai lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo jiki, kuma kamar ma yanzu aka soma. A to amma za mu sake samun wani lokaci insha Allah mu gayyato shi domin ƙara bayani da zai ainihin taimaka ma al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Malam Manar, muna maka barka, muna maka godiya.
Ina godiya.
Kuma insha Allah za mu ƙara duk da na gaba lokaci ka cika samu ba ko yanzu da ket da kiraye kiraye da ta bakin baturiya ce da follow up.
To Allah ya ba mu Abubuwan Lallai kam, to.
To muna godiya, Allah kuma ya tsare.
Amin, amin.
Na'am. Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan, sai ku tarbiye mu makon gobe domin ganin wani sabon shirin. Amma kamin nan, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau, wadda kan shirya ta kuma kawo muku wannan shirin akan akwatunan talabijin ɗinku, sunana Umar Musa Anka, ni na shirya da kuma gabatar. A madadin dukkanin abokan aiki nake cewa ma'assalam.
Ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki, ina kishin ki.
Ina kishin ki Najeriya.
Daga gaske ina kishin ki Najeriya.
Ina kishin ki Najeriya.
Ali a waje ina a kin fi Burtaniya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Riyadh na can Saudiya.
Ina kishin ki Najeriya.
Kin fi birnin Amurka ko Siriya.
Ina kishin
Hayya.